To, wannan dai ita ce ranar wa na kama. Kun ga su wahalhalu na shekaru da na yi rubutu a iska. To ni ma lokaci na yayi. Na iya rubutawa. Biredi ba a taɓa ka ba kai? A'a, yarinya ta ragargaje kaza. Iye! Bari kama guri ni ma. Ɗan taɓa wannan ko da ke kai. Na haba almajirai. Yo Allah. Cinya. Ko mutum ya mallaki wannan ya gama da duniya. A'a. Amma fa bari in duba yarinyar nan kai. Yarinyar nan ce ne. Wannan ko kai. Wannan ai sai almajirai kuma. Kai. Yarinya ke da ake so a yi siyayya kuma abu ya zama na yarinyar nan ke. Kai, bari dai in duba kaji. In ɗan taɓa wannan ɗan taɓa. In ba. Yarinyar nan ke ba allura ba, iya gurin inda za a duba kuma bai wuce ɗaki da toilet ba, ke ba kicin za ki shiga ba. Me ke za ki dafa daga zuwanki? Wace irin masifa ce wannan? Nan ma babu, ba ta nan. Gashi ba ta nan, ita ba allura ba. Irin wannan ne sai ka taka sawun ɓarawo a ce ma ɗan mafiya aka aura wa. Kai. Bari in kira uwarta ta yiwu ko komawa gida ta yi. Ribas ta yi, ta yi ribas ko ita ba a kori kura ba, saboda Allah. A kuma nan gidan? Sai aka yi wata kuma ta zauna a nan gidan. Bari in kira Bilkisu. To, ƙarshen ta wannan abun ya fi ƙarfi na kuma.
Assalamu alaikum, anti.
Wa alaikum salam. A'a. Bilkisu.
Na shigo ina ta sallama baki amsa ba, ko dai duk cikin jin daɗin amarcin ne haka?
Ina ciki ne. Ke dai bari. To ya Umma?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi ai na shigo ina ta sallama baki amsa ba, ko dai cikin cin amarcin ne haka?
Bilkisu kenan, wani amarci? Ni fa ina cikin tashin hankali. Akwai damuwa, sannan kuma ina cikin matsala. Na ma so a ce Umma ce ta zo.
Ke ko wace gagarumin matsala ce haka, daga yin aure kwana 2 sai ki ce har kin samu matsalar da ta dame ki?
Bilkisu kenan. Ba zan gaya miki yanzu ba. Amma tunda har kina cikin gidan nan za ki gani da idonki, amma dai ina cikin tashin hankali. Bari in je in kawo miki abinci, in kika ci sai ki ji ko ma me.
Sannan anti, na sake ɗawainiya ko?
Kar ki damu. Bilkisu kenan. Ga abincin. Yawwa. Bari mu tsinke da dining ɗin. Yawwa.
Yanzu ni anti, ni da na zo da niyyar kwana kuma sai ki ce min akwai matsala? Kawai ki gaya min matsalar menene, in na koma gida sai in gaya musu. In ya so umman sai ta zo ita.
Bilkisu kenan. Tunda kin zo da niyyar kwana ai ba kya koma ba. Amma dai akwai matsala sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
To ya aka yi kuma na ganki zaune a nan, ina Badi'a take?
Yaya, tana ciki, dama jiran ka nake ka dawo daga raka su, kuma ka raka ni in tafi.
Ya kuma zaki ce in dawo daga raka su kuma in zo raka ki? Ai ba haka aka yi ke ba. Ke da kika ce zaki kwana a nan, yaya kuma aka yanzu kika canza ra'ayi?
Yaya kenan dai, ba wani dogon labari, kawai ka raka ni in je gida.
Kin ga, ni ba wanda zaki ɓoye wani abu ba ne. Ki fito ƙarara ki gaya min me aka yi miki, me ya faru.
To shikenan ya Ahmad, tunda ka matsa ka sani, dama Umma ce ta ce yanzu in dawo gida.
To in haka ne, lallai akwai abin da ke ma kanki baki sani ba. In ke ba a gaya miki wani abu ba, ƙarshen ta ita an gaya mata wani abu. Ba komai. In kin je ki mata godiya, ina fatan Allah ya tabbatar da alheri. Taso, raka ki. Amma dai abin dai ni wannan kya hawa a daidai sau ko?
To yayi, na gode.
Yau madalla. Ina godiya kin ji? Ina ƙara arziki. A ɗan gaishe su a ce ina godiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Ina kwana?
Lafiya lau.
Ba gajiya.
Ba gajiya.
Za lafiya?
Lafiya lau.
Sassafe haka?
Kada dai mafarki na zama gaskiya da tunanina. Tun jiya da yamma tunanina ya dawo gidanku. Tun da kace in dawo nan gidan in zauna, ban dawo na zauna ba. Yanzu tun da aka yi bikin nan hankali na kasa kwanciya. Jiya ban yi bacci, nake tunanin kamar akwai matsala a gidan nan. Kuma gashi daga zuwa na sai na ga alama a jikinka. Jikinka ya canja. Kafin a biki kana da kuzari da faran faran fuska, kuma ba haka take ba. Amma yanzu Ahmad, gaba ɗaya ka canja, ka zama wani iri.
Gaskiya Umma da matsala kam tabbas.
Matsala kuma. To Allah ya mana maganinta. A'a.
Abin da za a je mu shiga daga ciki sai mu miki bayani kawai.
Mu shiga, Allah ya sauwaƙe mana.
Alaikum salam Umma. Oyoyo Umma. Zauna Umma.
Lafiya, mun same ku lafiya? Ina falo ana ta kallo. Allah dai ba da zaman lafiya. Me yake faruwa?
Ai Umma, lamarin gidan nan ko wallahi Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin abin da yake faruwa.
To, ba mu ba, Allah ya miki albarka dai. Allah ya ba da zama lafiya.
Wallahi Umma, yarinyar nan tana da matsala. Wallahi matsala ce da ita tari tari.
Umma, ni ina da abin da zan gaya miki amma lokacin fitarsa bai yi ba, idan lokaci ya yi zan sanar miki.
Menene haka lokacin fitarsa bai yi ba yanzu?
Akwai abin da nake gani amma ina zaton ba haka ba ne ba.
To ai tunda haka ne sai ki gaggauta zuwa ki gaya wa waliyanki saboda a samo bakin zaren. Kin gani? Ni da na zo ni in ziyarce ku in samu nishaɗi sai ya kasance in zo in samu matsaloli. Ki gaggauta wa iyayenki ko kuma kafin ki gaya wa iyayenki me zai hana a junanku ba za ku zauna ku sulhunta kanku ba? Wannan ai sai duniya ta yi muku dariya.
A wai yanzu ke kina ma da bakin ƙorafi kenan, ƙorafi ne ma da ke. Alhalin ni ne zan yi ƙorafi, a ke ce ma za ki ƙorafin.
To dan na gaya wa Umma na ce ina zan yi magana da ita na yi laifi, ba Umma ta bace kenan?
Umma ki ce ‘yata. To amma dai ku gaggauta sulhunta junanku, in ba haka ba duniya za ta yi muku dariya. Ni da na zo ni don in same ku cikin nishaɗi in gan ku cikin farin ciki sai in zo in samu ƙorafi, ni tafiya ma.
A to ni ai abun ma dai ban mamaki. Ni ban abun bai ma ɓata min ran da ma na tashi na tafi gidansu ba. In je in ce ga abin da yake gudana wanda yake ɓata min rai, ban ma tashi na je na faɗa ba. A ita yanzu ta banza ta faɗi. Ta uwar ta zo ta fara baza mata cewa ana kaza ana kaza. To ai kawai lokaci yayi ki faɗa mana kawai.
To ya gani ta nima uwarta ce, shine dalilin da yasa nima ummanta ce. Ku gaggauta kawo bakin ku gaggauta samo bakin zaren wannan matsaloli. Bai kamata a ce matsaloli auren ku na soyayya a ce har sai mu iyaye mun zo mun shigo ciki ba. Ya kamata ku sulhunta junanku.
A ki haƙuri Umma. A yi haƙuri, a dai farin ciki muke amma dai gaskiya akwai matsala. Ya kamata ki maza ki sani.
To Allah dai ba ku zaman lafiya, dan Allah ku Kanku.
Amin amin.
Ku ƙoƙarin sulhunta kanku. Kar a ce wai sai mu iyaye mun shigo ciki, musamman ma kai Ahmad. Ka sani a baya fa wajen shekara 5 da ta wuce sai da na nema ma a dangi na da dangin mahaifinka duk basu baka ba. Kuma yanzu mahaifinta ya ba mu, ai bai kamata a zo a samu matsala ba. Na taho cikin farin ciki kuma sannan sai in zo in same ku duk kun canja kala. Duk kun fita daga hayyacin ku kafin a bikin nan duk kalau da ku, amma yanzu kurin. Yau ku sulhunta kanku dai. A hankali. Allah ya haƙuri. Shi zaman duniya zaman aure haƙuri ake.
Kar ki ɗauka wani da kika tana ta baki labari wai na ga yar uwarta yar yarta duk an bani ta neman mun ban samu ba, wai nufin ta kwante ne ba. Kada ki ɗauka ni ne ba na son su ba, wai kwanta ne ba ki ga miki. Ana ga
Ka ganni fa a gaban ka fa. Ka ganni a gaban ka kana nema na.
Na taɓa aure shi ke, amma daga na farko kuma ba za a ga mata. Ko ɓullewa ta yi?